Kai baka ce ayi ba, baka yi umarni ayi ba, kawai dan ka mutu a maka azaba. Yaya za a yi da ayar nan, wala taziru waziratun, wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata rai? Kuma Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum ba abin da sai abin da ya aikata. Ba yanda za a yi wani yayi aikin banza kai a kama ka a baka azaba, ai ko? To ya anan kai ba kai dai mutuwan kai kawai suka yi kukan su, ya da a maka azaba? Ko gane bayanin da nayi? To me ma fita anan? Abun da ake nufi shine, kuna ji, ku gane gwargwadon tarbiyyarka a cikin gidanka ake maka magana. In ka mutuwa suke kuka? Masoyanka, iyalanka. A me ka ɗaura su? A watsi. Don da ka bar su a watsa babu tarbiyya, abinda duk suka yi ba ma kuka ba, laifinka ne. An gane? Kana kallo 'ya'yanka su lalace, laifinka ne. Kana kallo matanka su lalace, laifinka ne. Kana kallo ka san zaka mutu, baka yi kyakkyawan bayani wa iyalanka yadda za a yi ka mutu ba, laifinka ne. An fahimta? Ko ba laifinka ba ne? Laifinka ne. Ina fata mun fahimta. To don haka tarbiyyanka ne zai faru lokacin da ka mutu. Me an fahimta? To shine ban da ake nufi da wannan hadisin. Ai kai ka koyar. Ta yi wani zogen banzan ma a gaban iyalansa zai zabga ihu, yayi kururuwa. To ka koyar kenan. Gwargwadon abin da ka koyar, gwargwadon abin da za a yi bayan ka mutu. An gane? Yawwa. Wa an Umar, an karbo daga Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, qala, manzo Allah yace almayyit, mamaci, yu'azzabu fi qabrihi, ana azabtar da shi a kabarinsa, bima niha alaihi, da abinda aka yi mai kuka, ana azabtar da shi. To yaya za a yi a ce